Kun fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.
Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana Cuba a matsayin barazana ga tsaron ƙasar. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yana fatan Amurka za ta iya dakatar da hare-haren da Rasha ke kai wa kayayyakin samar da makamashi a ƙasarsa. Idan muka je Najeriya, a jihar Kano, yayin da batun sauya shekar gwamnan jihar zuwa APC ke ci gaba da ɗaukar hankali, wasu dattawan jihar sun roƙi manyan 'yan siyasar ta su kai zuciya nesa.
Da ciwo ba daɗi ba mai da suwa ta bar irin wannan damar su kubuce mata. To amma ya riga ya faru. Tunda ya riga ya faru, sai a yi haƙuri. Ita dama harkar rayuwa haka take, a yi yau a sha zuma, gobe a sha maɗi, jibi amma a sha maɗaci ma.
Muna kuma tafa da labaran kasuwanci har ma da na wasanni. To amma da farko ga labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Shugaban rikon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta sanya hannu kan wata doka da ta ba da wato da ta ba masu sha'awar zuba jari na ƙasashen waje damar shiga a dama da su, wani abu da ya canza tsarin gwamnati na shekaru da dama. Amurka ce ta tilasta yin hakan bayan ta kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro a farkon wannan watan. Shugaba Rodriguez ta bayyana wannan sauyi a matsayin mai cike da tarihi, yayin da take sanar da matakin ga 'yan ƙasar a wani jawabi da ta gabatar ta talabijin. Ta nuna dama can wanda ta gada Nicolas Maduro ya tsara yin hakan kafin kama shi. Tun da farko Mr. Trump ya ba da umarnin buɗe sararin samaniyar ƙasar ga jiragen saman 'yan kasuwa. Shugaba Trump ɗin ya ayyana Cuba a matsayin barazana ga tsaron Amurka, inda ya sanya hannu kan wata dokar zartarwa da ta ba da damar sanya harajin cinikayya ga kowace ƙasa da ke sayarwa ko kuma samar da mai ga ƙasar ta tsibirin Caribbean.
The order said that Cuba hosts Russia's largest overseas signals energy facility.
Wakilin BBC ya ce dokar ta ce cibiyar makamashi mafi girma ta Rasha da ke ƙasashen waje na a ƙasar ta Cuba ne, baya ga tallafawa da kuma taimakawa ƙungiyoyin ta'addanci na ƙasashen waje kamar Hamas da Hezbollah da kuma ƙasashen da ke adawa da Amurka, ciki har da Rasha da China da kuma Iran. Gwamnatin Mr. Trump na ƙoƙarin toshe duk wasu hanyoyin samar da mai ga Cuba, ciki har da ɗaya daga cikin tsaffin masu samar mata da mai, wato Venezuela. Wata muhimmiyar ƙasa da ita ma ke samar da man ga Cuba ita ce Mexico, wadda ita ma a farkon wannan makon ta ce za ta daina samar da mai ga makwabciyar tata. To har yau shugaban na Amurka ya ce yana son kaucewa ƙaddamar da harin soja a kan Iran, ko da yake al'amura na iya sauyawa idan har Tehran ɗin ta ci gaba da shirinta na nukiliya. Ya shaidawa 'yan jarida a birnin Washington cewa zai yi magana da Iran ɗin. Tehran dai ta yi barazanar duk wanda ya ce mata kule za ta ce mata sas. Wani babban jami'in sojin ƙasar, Brigadier General Muhammad Akraminia, ya ce buwayar ƙarfin sojinsu ta kai su iya kai hari kan duk wani sansanin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. Da farko dai shugaba Trump ya yi gargaɗin cewa sojojin Amurka za su kai hari idan Tehran ta kashe fararen hula da ke zanga-zangar adawa da gwamnati, kafin daga bisani ya sauya shawara. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce yana fatan Amurka za ta iya dakatar da hare-haren da Rasha ke kaiwa kan kayayyakin samar da makamashi a ƙasarsa. Wannan ya biyo bayan kalaman da shugaba Trump ya yi na cewa ya nemi Vladimir Putin da ya daina jefa makamai kan Kiev da sauran biranen ƙasar na tsawon mako guda yayin da ake fama da mukumukun sanyi. Mr. Trump ya ce shugaban na Rasha ya amince, to amma Kremlin bata tabbatar da hakan ba.
Russia has been relentlessly targeting Ukraine's energy infrastructure.
Wakilin BBC ya ce Rasha ta shafe makonni tana kai hari kan cibiyoyin makamashi da na lantarki babu ƙaƙƙautawa, wani abu da ya janyo katsewar lantarki a gidaje kusan 6,000 a babban birnin Kyiv kaɗai.
Mr. Zelensky ya gode wa Amurka saboda ƙoƙarin shawo kan rikicin. Shugaban Amurka Donald Trump ya goyi bayan wata yarjejeniya da sanatocin Republican da na Democrat ke tattaunawa a kanta don amincewa da wani ƙudurin kashe kuɗi don gujewa sake rufe harkokin gwamnati. Tun da farko 'yan Democrat da wasu sanatocin Republican sun hana amincewa da shi, a wani yunkuri na tilastawa shugaban ɗaukar mataki kan rundunar nan mai yaƙi da bakin haure ta ICE da ake zargi da wuce gona da iri yayin ayyukanta. A rawaito cewa yarjejeniyar ta Majalisar Dattawa za ta zabtare kusan rabin kuɗaɗen da ake baiwa ma'aikatar tsaron cikin gida ta ƙasar da hukumar ke ƙarƙashinta. Ko da Majalisar Dattawan ta amince da ita, za ta iya fuskantar matsala wajen amincewa da ita a Majalisar Wakilai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta jinjina wa dakarunta da takwarorinsu na Rasha bisa daƙile harin da aka kai wani filin jirgin saman ƙasar a jiya Alhamis. An dai ɗora alhakin harin ne kan ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi. To amma Janar Abdulrahman Tchiani ya zargi Faransa da Ivory Coast da kuma Jamhuriyar Benin da mara musu baya. Ga fasar rahoton Chris Eoko.
An shafe sa'o'i ana jin karar fashewa da kuma musayar harbi a wajen da aka kai harin. Ma'aikatar tsaron Nijar ta ce an kashe 20 daga cikin maharan, an kuma kama wasu 11 yayin da aka kashe sojojin Nijar huɗu. Wata kafar talabijin a ƙasar ta ce daga cikin waɗanda aka kashe har da wani ɗan ƙasar Faransa. Ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi dai sun ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare a Nijar tun bayan da Janar Tchiani ya ƙwace mulki a 2023. Janar ɗin ya yanke alaƙa da Faransa, wani lamari da ya buɗe sabon babin ƙawance tsakanin Nijar da Rasha, amma har yanzu ƙasar bata iya cin galabar ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi ba. A wani jawabi da ya ta rediyo, Janar Tchiani ya zargi Faransa da Ivory Coast da kuma Benin da ɗaukar nauyin ƙungiyoyin da ke kai hare-haren, duk da cewa bai bayyana hujjoji da za su tabbatar da hakan ba. Dama dai gwamnatin mulkin sojin ta sha zargin Faransa da Benin da neman tarwatsa Nijar, zargin da ƙasashen biyu suka musanta.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Chris Eroko. To daga batun rikicin ta'addanci a Jamhuriyar Nijar sai wani na rikicin amma irin na siyasa a jihar Kanan Najeriya. Yayin da batun sauyi shekar da gwamnan jihar ya yi ke ci gaba da ɗaukar hankali, wasu daga cikin dattawan jihar sun roƙi manyan 'yan siyasa da suka yi zuciya nesa. Brigadier Janar Lawal Jafar Isa mai ritaya, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a tsohuwar jam'iyyar CPC, na cikin masu roƙon Kwankwaso da Ganduje da ma shi kansa Abba su guji kalaman tayar da hankali da ka iya tada zaune tsaye a jihar. Ga ƙarin bayanin da yawa Zaharaddin Lawan.
A bayanan da shi gwamna yi a shigowar a dawowarsa jam'iyyar APC ya jawo hankalin magoya bayansa. Babu hantara, babu habaici, babu ɓacinci a kowane mutum a Kano. To kaga wannan abu ne mai kyau yayi, in tun da shi ne za a yi dan shi kuma ya ce kada a yi. To kaga duk wanda ya je dama ya ne da wata manufa ta daban, ba don ƙauna ba ga shi gwamna, ba don kuma maslaha ba, sai dai don ta taso da husuma wanda yake bai zama dole ba.
Wannan al'amari na komawar shi gwamna APC ya ɗau hankali sosai a jihar Kano, har kuma mutane da dama suna ta tofa albarkacin bakin su, musamman ganin yadda ɓangaren da ya koma sun jima suna hamayya da su a Ganduje, yanzu kuma gashi sun haɗe. Kana ga tafiyar za ta yi kuwa?
Ƙwarai da gaske. A lokacin da ake hasashen ko zai dawo APC ko zai dawo ba, damuwar da ake shi idan ya dawo ya za a zauna lafiya. To dalilin kuma da ake wannan dakon abubuwa kamar haka. Shi zai taho da tawagarsa. A cikin APC da akwai tawaga, da akwai masu buƙatu misali. To Allah kuma cikin littafinsa, cikin ikonsa, sai ya zama shi da kansa Senator Barau Jibrin sai ya nuna ƙwarewa na siyasa, shi ya fito ya yi mubayi'a da shigowar gwamna. Sannan kuma ya ce ya sauka daga sha'awar takarar gwamna 2023 Allah ya kai mu.
Wasu na da ra'ayin cewa rashin komawar Kwankwaso a tafiyar nan da shi a APC kamar zai kawo wato kamar yamutsi a fagen siyasa. Mecece shawararka waɗannan manyan 'yan siyasar da shi Barau da shi Abban da Kwankwaso da kuma Ganduje?
A nawa tunanin shi dai mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shugaba ne, jagora ne a siyasar jihar Kano. Ba jagora ba ne in aka zo kana magana tsakaninsa da shi mai girma gwamna, shi ma uba ne ma a wajen nan. To kuma inda shi uba ne.
Ai ina ganin cewa ya san cewa duk abin da yau Gwamna Abba ya yi harkar siyasa da akwai ladan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a ciki. Saboda haka shi ya zama a zaman sa na uba, kuma na san ba daɗi yau ko memba ɗin jam'iyya ne ya ce ya bar jam'iyya ya koma wani waje, ba wanda ya zo ba da kujera da mutane, kuma kamar da shi Dr. Injiniya Abba Kabir ya shigo jam'iyyar APC da ciwo ba daɗi, ba jam'iyyar da ta bar irin wannan damar ta kubuce mata. To amma ya riga ya faru. Tun da ya riga ya faru sai a yi hattara, a yi haƙuri. Ita dama harkar rayuwa haka take a yi. Yau a sha zuma, gobe a sha maɗi, jibi amma a sha maɗaci ma. Wannan haka rayuwa take. Shi yasa a yi addini a ko da yaushe ana son mu zama masu yafiya, masu kuma danganta al'amuran ga Ubangiji. Idan ka danganta al'amuran ga Ubangiji, komai zai zo maka da sauƙi. Wannan kuma shi ya kamata Kwankwaso ya yi, shi ya kamata Dr. Abdullahi Gwandu ya yi, haka shi ma ya kamata shi ma gwamna ma ya yi. A nan wajen ni ɗin nan a wannan gidan wannan ni na karɓi da Kwankwaso da Ganduje da shi Abba Kabir ɗin shigowar jam'iyyar APC da aka yi maja. Aka ba da kashi 20 a kashi 60 ga su da suka shigo da gwamna, mu kuma 'yan Legacy Party aka ba mu kashi 40. Ina tabbatar maka ko kashi 1 mu ba mu ba. Kuma ka haƙura kuma aka yi komai.
Brigadier Janar Lawal Jafar Isa mai ritaya kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a tsohuwar jam'iyyar CPC. To yayin da ake tunkarar zaɓukan baɗin 2027 a Najeriya, Majalisar Kolikan Harkokin Shari'ar Musulunci a ƙasar ta jaddada rashin gamsuwa da shugabancin hukumar zaɓen ƙasar Joash Amupitan. Ta ce goyon bayan zargin da ake korewa na cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya ya sa ba makawa sai dai Amupitan ya sauka ko a sauke shi. Zuwa yanzu dai shugaban hukumar zaɓen bai ce ofan game da zargin ba. Wannan dai na cikin batutuwan da Majalisar Shari'ar Musuluncin ta yi jan hankali a kansu a bitar tarbar watan azumin Ramadana, kamar yadda shugaban majalisar Dr. Bashir Aliyu Umar ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Muktari Adambawa.
Shirya malamai kan kiraye-kirayen da za su yi ma al'umma idan an zo ana majalisan tafsiri na watan Ramadan, saboda lokaci ne da ake samun wato fuskantar Allah Jalla wa'ala da kuma tattaruwa lokuta masu tsawo a cikin masallatai.
A bana ne ake tinkara?
An koka kan taɓarɓarewar halin tsaro ɗin nan wanda ya shafi yawa-yawan jihohin da musulmi suka fi yawa a wannan ƙasa. Saboda haka an janyo hankali, an yi kira ga gwamnati ta tsaya ta sauke wajibinta na tsare dukiyoyin al'umma da rayukansu da kuma mutuncinsu ba tare da nuna bambanci tsakanin addini ko ƙabila ba. Kuma an yi amfani da wannan dama domin a daɗa ƙara nanata kan cewar da'awar da ake cewa ana kisan ƙaran dangi ga wani ɓangare na 'yan Najeriya ba gaskiya ba ne. Bal an tabbatar da bayanai wanda yake wannan majalisa ta tattara su ta yaɗa su a duniya cewa wanda suka fi kowa cutuwa, suka fi kowa jin raɗaɗin rashin tsaro ɗin nan, ba waɗanda suka kai irin musulmin wannan ƙasa.
Kamar waɗanne irin labarai kuke ji a matsayin ku na jagororin musulmai a ƙasar nan game da wannan matsala ta tsaro haka?
Wallahi labarurrukan ba su da daɗi. Sace-sacen mutane da garkuwa da ake yi da su yanzu har ta kai in an kama mutane in ma ba a samu kuɗi ba, saboda hanyar samun kuɗin sun ƙare, mutane talauci ya kai, sai a ƙyale su su zauna cikin yunwa har su mace. Sha'anin babu daɗi.
Sha'anin tattalin arziki al'umma, musamman Najeriya dai, masu ƙaramin ƙarfi suna cikin mawuyacin hali a bisa la'akari na ƙarancin samu da matsin tattalin arziki. Ko kun yi la'akari da wannan haka?
Kwarai, wannan shine kusan turke na biyu, garan bawul da aka ce za a yi a dokokin haraji. Majalisa ta tuntuɓi 'yan majalisar dokoki da 'yan majalisar dattijai kan a tsaya a yi gyare-gyare a dokokin haraji yadda zai zamanto kan cewa ba a tsananta ma talaka ba. Kuma abubuwan da duk za a yi na gyare-gyare ya zamanto abu ne wanda yake la'akari da halin da talakawan ƙasar nan suke ciki. Mun yi alhinin abin da ya faru. Akan haka ita majalisa ta kira majalisar dokoki kan cewa lallai su zo su yi bincike bainar jama'a wanda yake za a halarta a ga yaya aka yi gyare-gyaren da suka yi suka tabbatar aka canza, waɗanda kuma suke da alhakin yin wannan dalle ya ɗauki abin da doka ta ce a yi a kansu. Sannan abu na biyu, dangane da sha'anin kasafin kuɗi. Mun lura kan cewa abubuwan da suke faruwa a kasafin kuɗi har yanzu ba a canza ba. Cushe da ake a cikin kasafin kuɗi da bayar da muhimmanci a kan abubuwa wanda suke ba su ne za su kawo gyara walwalar rayuwar jama'a ba.
Mai yiwuwa wannan azumi da ake tunkara ƙila daga shi sai zaɓen da za a yi na ko kun duba wannan batu haka?
E, gaskiya mun duba shi ta fuska biyu. Fuska farko shine a malamai su kirawo al'ummar musulmi su mai da hankali wajen jaddada rijista ta katin ƙuri'a, sannan in sun tashi yin zaɓe su yi zaɓe na waɗanda suke ganin za su yi riƙon amana da gaskiya. Ɓangare na biyu shine muna kiran gwamnati kan ta yi adalci wajen sha'anin zaɓe. Akan haka ne muka kira kan cewa lallai gwamnati ta cire shugaban hukumar zaɓe, saboda ya fito ya nuna kan cewar yana da ɓangaranci a sha'anin bayanin da ya yi na da'awar kisan ƙare dangi da aka yi. To kuma shi zaɓe yana so ya zamanto mutane sun yarda sun gamsu da kan cewa wanda aka sa a ƙolin sha'anin zaɓe ya zamanto zai yi adalci.
Dr. Bashir Ali Umar kenan, shugaban majalisar kolikan harkokin shari'ar musulunci a Najeriya. To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata daidai, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Amurka ta ayyana Cuba a matsayin barazana ga tsaronta. Masana siyasar duniya sun fara tsokaci kan yadda ƙawayen Amurka da wasu ƙasashen Turai ke karkata zuwa ga China, wadda ake kallawo a matsayin abokiyar hamayyar Amurka ta fuskar siyasar duniya da kuma kasuwanci. Ƙasashen Kanada da Faransa da Finland da Iceland sun ƙara ƙulla dangantaka da China yayin da Prime Minister Birtaniya ke zaman na baya-bayan nan da ya kai ziyara China. Farfesa Tukur Abdulkadir malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa da dangantakar ƙasa da ƙasa na Jami'ar Jihar Kaduna a Najeriya. Kuma Habiba Adamu ta tambaye shi ko me hakan yake nufi?
Yana nuni ne ga irin illar tsarin dangantakar ƙasa da ƙasa ta Donald Trump take ƙara nuna rauninsa. Ya ɗauki matakai da yawa da suke ƙara farraka alaƙarsu da Turai, illar take bayyanuwa. Kuma ina ganin ƙasashen Turai sun fara tunanin cewa lallai dole su fara tunanin makomarsu ba tare da Amurka ba. Domin shugabanninsu shekara da shekaru tun ɓarkewan yaƙin cacar baki sun ɗauka tsaronsu da ci gabansu ya ta'allaka a Turai. To tun da ya ta'allaka a Turai, to yanzu dama ce na su 'yanta kansu. Sannan kuma shekara da shekaru Turai sun ɗauki matakai akan wasu ƙasashe da ya kamata zama abokan tafiyar su ne, misali Rasha. Kasancewar yadda Amurka kullum take ƙara zama saniyar ware a tsarin diflomasiyya da kuma yadda haɗin kan ma ita kanta ƙungiyar tsaro ta NATO yake ƙara samun naƙasu bisa matsalolin da ke tsakanin Amurka da sauran ƙawayenta na Turai, musamman akan matsaloli da suka shafi Ukraine da kuma sauran wasu matsaloli na wasu yankuna na duniya, har da ma matsalar Falasɗinawa.
To shin kana ganin idan aka ci gaba da samun ƙawayen Amurka suna karkata ga ita ƙasar China, ko hakan zai iya kaiwa ga a ce girman da ake ba ita Amurka a duniya ya faɗi, China ta mai wannan kujera?
A yanzu a ƙarni na 21, musamman tun bayan wanzuwar Donald Trump daga shekaru kusan za a ce 5 baya da kuma mulkinsa na yanzu, gaskiya tasirin Amurka kullum yana yin ƙasa bisa rawan da take takawa a wasu matsaloli na duniya. In aka yi la'akari da yadda take marawa Isra'ila baya da kuma yadda Donald Trump yanzu yake ɗaukan wasu matakai wanda suke ƙara farraka alaƙar jinsuna da ƙabilu da mabiya addinai daban-daban a duniya. To waɗannan abubuwa suna ƙara nisantar da tasirin Amurka a duniya, sannan kuma suna ƙara fito da tasirin sauran wasu ƙasashe da za a ce abokan fafatawan Amurka ne a harkar tsaro, a harkar siyasa da harkar tattalin arziki. Misali a ce kamar ƙasar China, wanda dama ana ganin an yi hasashe nan gaba ita ce ake ganin za ta riƙe kambin jan akalar duniya akan yadda ake gudanar da sha'anin diplomasiya.
Duba ga irin waɗannan tasiri ko abubuwan da watakila wannan tafiya za ta iya janyowa, shin ko zai sa Amurka ta sauko?
A halin yanzu zai wahala, domin ƙasar Amurka a yanzu ta samu kanta a cikin wani irin mulki ne na 'yan gani kashe ni, ba ma wai na tsarin kawai jari hujja ba, 'yan ra'ayin riƙau.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa da dangantakar ƙasa da ƙasa a